Masu sauraro, sashen Hausa na Radio France International RFI ke gabatar muku da shirin Mu Zagaye Duniya, wanda ya saba waiwaye tare da bitar wasu daga cikin labarai kan lamuran da suka wakana a makon da muka yi bankwana. Nura Ado Suleiman da yardar Allah zan gabatar da shirin a wannan lokaci. Daga cikin labaran da suka fi ɗaukar hankali a makon da ya ƙare, akwai jerin makamai masu linzami da Iran ta kai wa Isra'ila farmaki da su, a yayin da kuma Isra'ilar ta karkatar da hare-haren da take kaiwa a Gaza zuwa kudancin Lebanon, har ma da babban birnin ƙasar da zummar murƙushe mayaƙan Hezbollah.
Duk wanda ya san siyasar Gabas ta Tsakiya, Netanyahu abokin mutu aka biɗa. Abin da yaka tunani in ya kai ma Iran a farmaki, wani za su biyo ba na daidai babu wata ƙasa.
A Najeriya kuwa, ɗimbin iyalai ne suka shiga alhinin rashin da suka yi biyo bayan nutsewar da wani jirgin ruwa ya yi ɗauke da fasinjoji sama da 300 waɗanda ke ƙoƙarin tsallaka kogin Kwara. Har wa yau shirin zai sake waiwayar bikin cika shekaru 64 da samun 'yancin kai da Najeriya ta yi a cikin makon da ya ƙare. A ranar Talatar da ta gabata, Iran ta ƙaddamar da gagarumin hari kan Isra'ila, inda kai tsaye ta harba mata makamai masu linzami kusan 200 ko sama da hakan. Lamarin ya auku ne a daidai lokacin da ake ƙara shiga zaman ɗarɗar a yankin Gabas ta Tsakiya tun bayan da Isra'ila ta kashe jagoran ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah. Ga rahoton ka misali.
A wata sanarwa da rundunar dakarun juyin juya halin Iran ta fitar, ta ce harin na Iran martani ne game da kisan jagoran ƙungiyar Hamas da Isra'ila ta yi a wani hari da ta kai birnin Tehran a watan Yulin wannan shekarar. Iran ta ce harin makami mai linzami da ta kai Isra'ila shine mafi girma da ta taɓa kaiwa ƙasar, wanda ya ƙara haifar da fargabar ɓarkewar yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya. Rundunar sojojin Iran ta yi gargaɗin cewar duk wata ƙasa da ta yi yunƙurin taimakawa Isra'ila kai tsaye za ta ɗanɗana kuɗanta. Bayan wannan hari, mutane da dama ne suka taru a biranen Tehran da Beirut da Baghdad da gaɓar yammacin kogin Jordan da kuma Gaza, inda suke murna ta hanyar ɗaga tutocin Hezbollah da Lebanon da kuma Iran.
To jim kaɗan bayan farmakin da Iran ta kai ne Isra'ilar ta zafafa nata hare-haren a Lebanon, inda a cikin makon da ya ƙare ma'aikatar lafiyar ƙasar ta ce hare-haren sun yi sanadin mutuwar masu aikin ceto da jami'an kashe gobara guda 40 a cikin kwanaki 3. A gefe guda kuma Isra'ilar ta umarci al'ummomin ƙauyuka 25 da ke kudancin Lebanon da su fice daga cikinsu a yayin da dakaranta ke ci gaba da lugudan wuta ta sama a yankin. Ga rahoton Michael Kuduson.
Kafafen yaɗa labarai mallakin gwamnatin Lebanon sun ruwaito cewa a wannan Alhamis Isra'ila ta kai hare-hare ta sama a kudancin ƙasar, yankin da mayaƙan Hezbollah ke da matuƙar tasiri. Wata majiya ta kusa da kamfanin dillancin labaran Faransa ta ce Isra'ila ta yi lugudan wutar ne akan wani ginin ofishin yaɗa labaran Hezbollah, ofishin da tuni aka tashi daga cikinsa kafin harin. A wannan makon, Isra'ila ta sanar da cewa dakarunta sun fara kutse ta ƙasa a wasu sassan kudancin Lebanon, yankin da ƙungiyar Hezbollah ke da ƙarfi, biyo bayan kwanaki da ta kwashe tana lugudan wuta a faɗin yankin. A wannan rana ta Alhamis, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hari kan cibiyar tattara bayanan sirri na ƙungiyar Hezbollah a birnin Beirut a ci gaba da ƙoƙarin lalata mazaunan ƙungiyar, a yayin da a waje ɗaya Hezbollah ta ce mayakanta sun tunkari dakarun Isra'ila da suka kutsa ta ƙasa. Bayan shekara guda na kafa-kafa da ake wajen bawa hammata iska tsakanin Isra'ila da Hezbollah a kan iyaka, yanzu ƙasar ta Yahudawa ta karkata hankalinta daga zirin Gaza zuwa Lebanon.
To a halin da ake ciki dai, Isra'ila ta sha alwashin ɗaukar fansa kan hare-haren da Iran ta kai mata, a yayin da Iran ɗin ke cewa duk lokacin da aka kai mata hari, to fa martanin da za ta maida ba na wasa ba ne. Tuna dai wannan mataki ya daɗa jefa yankin Gabas ta Tsakiya cikin tashin hankali. Kan haka ne kuma editan sashen Hausa na RFI, Bashir Ibrahim Idris, ya tattauna da tsohon jakadan Najeriya a Iran, Ambasada Abubakar Cika.
Ambasada Abubakar Cika, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Iran. Me za ka ce dangane da shigar Iran wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya?
Na tabbatar da cewa Iran tana ƙoƙarin ta gudani duk irin wanda abin da zai kawo rashin zama lafiya a Gabas ta Tsakiya. Ƙasa ce wadda ya zan ba ka iya raba su da Lebanon. Kuma sannan kuma ƙasa ce wadda ya zan ba su koga maciji tsakaninsu da Isra'ila.
Sau da yawa Amerika wani bi take ganganci wanda ya zan mai da Iran kamar saniyar ware. To bisa gaskiya ina faɗa ma ba za a yi a samu zama lafiya cikin Gabas ta Tsakiya ba tare da an zauna da Iran ba. Tun lokacin da ya zan an kashe shugaban Hamas lokacin da ya zo wajen bikin a rantsar da sabon shugaban ƙasarsu. Duk wanda ka son zama lafiya ya san ba ƙaramin kure ne ba kashe wannan mutum, to balle kashe Hassan Nasrallah wanda an shugaban ɗariƙar Shi'a ta Lebanon.
To an ruwaito Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na tabbatar da shirin ɗaukar fansa yayin da shugaban Amurka ke gargaɗi dangane da kai hari cibiyoyin nukiliyar Iran.
Netanyahu abokin mutu a kabiɗa. Abin da yaka tunani in ya kai ma Iran a farmaki, wani za su biyo ba na daidai babu wata ƙasashen Laraba wadda za ta yadda Isra'ila ta yi amfani da airspace nata har ta kai ga Iran. Sannan kuma military bases ɗin Amerika ba za a yadda don ta san da ainihin dukiyoyinta waɗanda ya zan za su yi hasara su. Don haka yau in Amerika ya zan ta jaye goyon baya ga Isra'ila, to duk abin da ya samu ga duk wanda a ƙasar Isra'ila, to laihin Netanyahu na. Kuma ka san yau in ce ƙasar Amerika, wallahi babu wata ƙasa wadda ya za a kira Isra'ila gobe. Amma in yau sun zama lafiya, babu wanda zai taɓa su sai su zauna bisa ga zama lahiya da salama da su da makwabtansu Larabawa.
To a yanzu kuma shirin zai tsallaka Najeriya, inda ɗimbin iyalai ke alhinin rashin da suka yi biyo bayan nutsewar da wani jirgin ruwa ya yi ɗauke da fasinjoji sama da 300 da ke ƙoƙarin tsallaka kogin Kwara domin zuwa taron Maulidi a jihar Neja. Zuwa kusan ƙarshen makon da ya ƙare, wasu bayanai sun ce akalla mutane 60 aka tabbatar da mutuwarsu, yayin da ake ci gaba da lalaban wasu akalla 100 ko sama da haka. Musa Alhaji Aliyu shine mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Mokwa, inda haɗarin ya auku a jihar Neja, ga kuma ƙarin bayanin da ya mana a wancan lokaci.
To, a cikin dare jiya zuwa safe nan an samu karin gawa guda huɗu a cikin ruwan, an fito da su mazaje. Amma an ce zuwa yamma yau kuma za a sake a shiga cikin ruwan a sake duba ko kuwa wasu ya riga lokaci ya kai yanzu nan da wasu za su fara fitowa da kansu. Don yanzu in sun kai 3-4 days suna fitowa da kansu.
Yara ne ko kuma manya ne?
To, akwai yara akwai manya a ciki wanda ake nema yanzu nan. Amma ka san abu ɗaya a cikin maganar ruwan nan, wani lokacin abu ya faru ma ba za ma gane ce wani yana ciki ba. Sai can an juma in an zo ana yan kwana biyu ba gan shi a gida ba. A gida sai a yi tunanin cewa watakila shi ma yana ciki. Wani lokaci ruwa ma na dukan wasu gawa su kai wani kauye kuma wanda ba za a gane ma daga ina ne wannan gawan ya zo ba. Abun da ya faru kenan. Don maganan nan ba maganan abun da mutum zai buɗe ba ne. Overloading ya ɗauka kuma sai jirgin da ya kai tsakiyar ruwa ya karya ya raba biyu.
Ranar Talata, wato 1 ga watan Oktoba, Najeriya ta cika shekaru 64 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Wannan ya sa a wancan lokaci muka nemi ra'ayoyin wasu 'yan Najeriyar dangane da halin da ƙasar ke ciki bayan shafe gwamman shekaru da 'yancin da ta samu. Kamar yadda za a ji cikin rahoton Aisha Shehu Kabara.
Da yawan 'yan Najeriya na ganin samun 'yancin kan tamkar ci gaban mai haƙar rijiya ne, domin kamin samun 'yancin suna da ayyukan da suka dogara da su, waɗanda suka shafi kasuwanci da ƙodago, sai noma da kiwo, waɗanda suke riƙe iyalai da matasa wajen inganta rayuwarsu. Wasu daga cikin 'yan Najeriya sun bayyana yadda suka kalli samun 'yancin kan.
Babu wani ci gaba da aka samu, sai ci baya da aka yi ta yunwa, sai kashe mutane suke. Duk abin da zaka samu kawai a ci. Don haka ni gaskiya bana ma ni farin ciki da wannan independent ɗin da ake yi.
A Najeriya dai ni ban san wani 'yancin kai ba. 'Yancin kai bai wuce wanda muke ciki a yanzu ba. Gashi abubuwa sun tashi suna ta tsada, duka ta nan, duka ta nan, duka ta nan, ba wanda muke iya karewa. Gwara ma a ce ma mun dawo baya mulkin Turawan ma ni ya fi min daɗi ma akan wannan ma 'yancin kan da ake magana.
Wani 'yanci a Najeriya, ƙasa ce fa ta shekara 64, amma kalli yanda muke. Kamar fa mutum da ya shekara 64 da haihuwa amma baya iya ci da kanshi, baya iya sha da kanshi, baya iya yi wa kanshi Sutura, to ina 'yanci ana?
A ce samun 'yancin kai a Najeriya hira ce. Mu da ya kasance ma a ce su Turawan su suke ci gaba da mulkin mu, ina ga gaskiya zai, saboda duk wani abubuwa da za ka ga an gina shi a Najeriya sama da shekara 50, za ka ga wannan tun lokacin Turawa ne. Ana haƙan mai a Najeriya, yanzu ma an fara tace man, amma ya kasance cewa wai ɗan ƙasa yana siyan mai lita ₦1,100, 1,250.
Da yawa daga cikin 'yan Najeriya za su gudanar da zanga-zanga ne a wani ɓangare na bikin samun 'yancin kan ƙasar.
To a yayin da ake bikin cika shekaru 64 da samun 'yancin kan Najeriya daga mulkin mallaka a ranar 1 ga watan Oktoba, ranar 5 ga watan kuwa da ta kama Asabar, ware ta aka yi kacokan don malamai a faɗin duniya. Ranar da a wannan shekara aka yi wa taken martaba buƙatun malaman. Mun tuntuɓi wasu daga cikin masu wannan aiki na sadaukarwa a Najeriya don jin wasu daga cikin buƙatun malaman da kuma halin da suke ciki.
Matsala ta farko dai shine akwai karanci na albashi. Magana ta zahiri, albashin da ake ba malaman makaranta baya isa su. Dan za ka je ka tarar malamin makaranta kuɗin da za a bashi albashi ba zai kai shi ƙarshen wata ba, sai ya ƙarasa da bashi. Sannan abu na biyu, akwai rashin kayan aiki a makarantu.
Malamin firamare sai yana cikin tafiya ji kamar kiransa ake, kuma alhalin ba kiransa ake ba, domin ba shi da cikakkiyar nutsuwa saboda rashin cikakken albashi. Ba yadda za a sami ilimi mai inganci a Najeriya face sai an ba wa malaman firamare kulawa da albashi isasshe, sannan kuma sai ana ba su semina, ana ba su horo sosai da sosai.
Masu sauraro, shirin Mu Zagaye Duniya kuke tare da shi daga sashen Hausa na RFI. Domin sake sauraron shirin da ma waɗanda suka gabace shi, har ma da ƙarin dama ta saukewa daga shafinmu na yanar gizo, ana iya ziyartar hausa.rfi.fr ko kuma manhajarmu ta RFI Pure Radio. To yanzu kuma sai batu na tsaro, inda a makon da ya ƙare aka gudanar da wani taro a Najeriya kan matsaloli da suka addabi yankin Sahel. Taron ya samu halartar masu ruwa da tsaki musamman daga ɓangaren tsaro, waɗanda suka tattauna akan matsalar tsaron da kuma tattalin arzikin yankin, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar.
Taron, wanda kamfanin dillancin labarai na Najeriya nan ta shirya, an yi shi ne ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar, wanda suka yarda da cewa tabbas akwai matsala kuma dole sai an haɗa kai. Ga abin da Janar Abdulsalam yake cewa.
Muna fata wannan taro za a samu mafita. Farko, dole ne yara a nema masu aikin yi. Kuma dole ne mu haɗa kawunan ƙasanmu, ba yanda ƙasa ɗaya za ta ci nasara akan wannan yaƙi.
Shugaban kwamitin yarjejeniyar sulhu a Sudan na ƙungiyar AU, Dr. Muhammad Ibn Chambas, wanda shine babban mai jawabi a taron, ya bayyana wasu daga cikin matsalolin da in har ana so a samu mafita sai an tunkare su.
Bringing this issue to be discussed by high political authorities.
Kawo wannan matsala don a tattauna tsakanin manyan shugabannin 'yan siyasa na Najeriya da sauran ƙasashen Sahel ba ƙaramin abu ba ne, kuma zai kawo fahimtar menene tushen matsalolin kuma su waye ke cikinta. Haka zalika zai ba da damar samun hanyoyin kawo ƙarshen matsalar. Rashin gwamnatoci masu kishin al'umma na daga cikin matsalar da ƙyale su cikin talauci. Duka waɗannan matsaloli ne da ke buɗe ƙofa ga mutane su shiga ta'addanci.
Room for terrorists and violent extremists to operate.
Shugaban hafsan hafsoshin tsaro na Najeriya Janar Christopher Musa ya bayyana cewa
Bahaushe ya ce idan ka ga gemun dan uwanka na cin wuta, ka samu naka ruwa. To abin da muke so mu yi kenan. Mun ga wuta na kamawa a can, dole mu taimake su mu kashe wannan wutan kafin ya kai wurin mu. In ba mu haɗa kai tare muka yi aiki ba, kafin mu sani in ya wuce Niger, Chad, Burkina Faso da Mali, mu ake nema.
Ana dai fatan haɗin kan ya yi tasiri a zahiri don abin ya ishi kowa. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To a yayin da ƙwararru kan tsaro ke laliban hanyar kawo ƙarshen matsalar, lamarin na ci gaba da zamewa mahukuntan yankin Sahel da wasu sassan yammacin Afirka kadangaren bakin tulu, domin kuwa a tsakanin ranakun 1 da kuma 2 ga watan nan na Oktoba, 'yan ta'adda suka salwantar da rayukan mutane aƙalla 19 a kan iyakar Togo da Burkina Faso, kamar yadda za a ji cikin ƙarin bayanin da Zainab Ibrahim ta kawo mana.
Rahotanni na cewa sojojin da aka kai wa hari na tsaka da kula da wani aikin ganuwa na tsaro da ake yi don hana ƙungiyoyin 'yan ta'adda samun damar kai wa al'umma hari.
Da farko bayanai sun nuna akalla mutane 19 aka kashe, daga cikinsu sojoji tara ne da fararen hula 10 waɗanda ke aikin gina ramukan saboda ya zama shinge tsakaninsu da 'yan ta'adda. Hukumomin Togo dai sun ƙara tsananta tsaro akan iyakar ƙasar da Burkina Faso domin kaucewa yiwuwar sake faruwar hakan nan gaba. Kuma daga cikin matakan tsaro da aka ɗauka akwai takaita zirga-zirga, gudanar da kwakwarar bincike akan motoci masu wucewa da kuma saka dokar ta ɓaci.
Daga batun tsaro a Sahel da kuma Togo sai na ambaliya a jamhuriyar Nijar kan yadda har yanzu bata janye daga wasu yankunan da ta mamaye ba tun a makonnin da suka gabata.
Jama'ar da ke zaune a kewayen tafkin Kanya da Roba sun fara ƙagara ne saboda halin da suka samu kai a ciki, sakamakon yadda kakakin al'ummar da ke zaune a wannan unguwa Abdul Fattah Habu ke cewa suna ji suna gani gidajen na cikin ruwa.
Ruwa har yanzu iya cikin gidajenmu, ba mu ce ba abin da ake yi mun rena. Mu kuma yau kwanan mu 35 ko da bakwai cikin wannan ruwan. Dan Allah dan annabi jama'a, ku je ku ga halin da muke ciki dan ku karga.
Abdul Fattah Habu ya kuma ce wani babban al'amari da ke damunsu shine yadda barayi ke wawushewa al'umma kayayyaki a cikin gida.
Wallahi daga nesa kake jin tahiyar barayi ga gare tunda unguwar ta watsewa.
Baya ga waɗanda har yanzu gidajensu ke cikin ruwa, wasu mutane irin su Lawal Hamza ya ce tasu matsalar ita ce yadda ruwa ke bullowa daga ƙasan gidajensu.
Gidana ruwa ke fitowa daga ƙasa. Cikin gidana na jera buraguna su nake hawa ina tsatsallakawa ina haɗu idimomina kamar ma famfo ya kwashe.
To ko me ya jawo jan kafa daga mahukunta har mutane ke ganin an manta da halin da suke ciki? Ga abin da mai Bukar Abubakar, wakilin hukuma a shiya ta huɗu ta Zindar, inda abin ya fi kamari, ke cewa.
Su je su gani da kansu aikin mu mu tsaida shi ba. Su ƙara haƙuri, yanzu haka muna cikin aikin kuma muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu iko wannan ruwa a ce sun fita. Ni wannan ruwa an ni aka ce na tsotse su sa ta hayan tsotse su ma.
A kowace rana dai gidaje da dama ne ke rushewa sakamakon yadda har yanzu ruwa ke kwance a cikinsu.
To yanzu kuma shirin zai tsallaka jamhuriyar Congo, inda wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewar dala 300,000, kwatankwacin fiye da naira miliyan 500, mayaƙan 'yan tawaye ke samu daga filayen haƙar ma'adanan da suka ƙwace.
Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ne ya bayyana irin adadin kuɗin da 'yan tawayen ke tarawa a kowane wata a yankunan da ke ƙarƙashin ikonsu. Wata ƙungiyar 'yan tawaye da ke da alaƙa da wata ƙungiyar ta Rwanda ce suka ƙwace ikon yankin da ake haƙar ma'adanai na Rubaya da ke gabashin Congo, wadda ke da muhimman ma'adanai da ake sarrafa wayoyin hannu da na'urorin kwamfuta. A yayin da shugaban rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya Bintou Keita ta sanar da kwamitin tsaro na majalisar cewa sama da kashi 15 na ma'adanan da ake buƙata a duniya, wadda suka hada da tantalum da ake fitarwa daga ma'adanan coltan, na samuwa ne daga yankin na Rubaya. Faɗan da aka shafe gwamman shekaru ana fafatawa a gabashin ƙasar ta Congo ya kasance mafi muni, wadda aka samu ƙungiyoyi masu riƙe da makamai sama da 120 da ke gwabza yaƙi a tsakaninsu akan madafan iko.
An gaishe da Nasiru Sani. To ga dukkanin alamu dai ta tike dukiyar al'ummar jamhuriyar Congo ba ji ba gani bai ishi mayaƙan 'yan tawaye a ƙasar ba, domin kuwa a gefe guda sun ci gaba da cin zarafin mata ta hanyar lalata da su, lamarin da ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa ta ce muni ya ƙara yi, ko da yake a wasu lokutan akan nuna wa sojojin gwamnati ma yatsa bisa zarginsu da aikata irin laifin. Ga rahoton Ahmad Abba.
Ƙungiyar likitocin ta ƙasa da ƙasa ta ce cin zarafi ta hanyar lalata ga mata ya ƙara ta'azzara a gabashin Demokradiyyar Congo, inda lamarin kan shafi akalla mata biyu cikin kowace sa'a. Ƙungiyar mai zaman kanta ta ce ta yi jinyar fiye da mutane 25,000 da abin ya shafa a shekarar 2023, yayin da lamarin ya ƙara ta'azzara wannan shekarar sakamakon tashe-tashen hankula musamman a lardin arewacin Kivu. Wannan dai shine adadi mafi girma da ƙungiyoyi masu zaman kansu suka taɓa samu a ƙasar idan aka kwatanta a shekarun baya, inda ake samun kusan mutane 10,000 da lamarin kan shafa. Kashi 91 na waɗanda MSF ta yi musu magani a shekarar 2023 sun fito ne daga arewacin Kivu. Yanki da ke fama da rikici tsakanin 'yan tawayen 'yan Ventura da ke samun goyon bayan Kigali da sojojin Congo da ke samun goyon bayan mayaƙan sa kai na Wazalendo. Medecins Sans Frontières ta ce girman cin zarafin mata a sansanonin 'yan gudun hijira na da ban tsoro.
To da wannan rahoto na Ahmad Abba Dangane da yadda mata ke fuskantar cin zarafi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Shirinmu Zagaye Duniya na wannan makon yake karkarewa. A madadin baki ɗayan abokan aikina da sauran waɗanda aka ji muryoyinsu, Nura Ado Suleiman da na jagoranci shirin daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI, ke wa masu sauraro fatan alkhairi.